Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Wannan wakilin 'yan baza ne. Kullum na kan gaya musu kuma ka kalli fuskarsa da kyau, da fuskar musulmai ta kama ko da fuskar 'yan uwa. Ka kalli fuskar shi da kyau. Da ka kalli fuskar sa kaga dan bazana. Ya zo a rushe musulunci ne. Allah sarki kama kara. Ana rama. Tambaya ta 31. Kun san da mai wai suke yaudarar mutane ba za a aiki da hadisi ba? Ai hadisan suna cin karo da juna ne. Sai wannan hadisin ya ce kaza, wannan hadisin ya karyata. Ya za a ce magana annabi ce? Ga sahabi ya ruwaito annabi ya yi fitsari daga tsaye a kusa da bola wasu mutane. Ga Aisha ta ce duk wanda ya ce annabi ya yi fitsari daga tsaye ƙarya yake, annabi bai fitsari daga tsaye ba. To wa za mu gaskata? Sahabin za mu gaskata ko Aisha? Kuma sun ce duk hadisan ingantattu ne. Dan labarin tambaye ka, Qur'ani daga Bakara zuwa Nasi akwai ayat da ba ingantacciya ba?
Babu.
Kai da duka ingantacciya? Idan da irin wannan jahilcin naka da shi ake gane nassosi su yi karo da juna, da Qur'anin ma sai mu ce karo da juna yake. Inda da irin wannan jahilcin naka ake yi. Ka san hadisan ne? Me ka sani a kansu? To bari mu zo Qur'ani mai girma da rama. Ana rama. Allah madaukin sarki ya ce wa lakum nisfu ma taraka azwajukum.
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين.
Mu je gaba, mu je gaba.
ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد. فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين.
Mu je gaba, mu je gaba.
وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس. فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصي بها أو دين غير مضار.
Allah yana mana bayani akan rabon gado a Qur'ani mai girma. Sai ya ce walakum nisfu ma taraka azwajukum. Idan aka zo wajen rabon gado, idan matarka ta mutu, sai Allah ya ce dukiyar da ta bari a raba biyu a baka rabi, shine gadon ka a matsayin ka namiji. Amma da sharɗi, in lam yakul lahunna walad, idan matan ba su da 'ya'ya, matar ba ta haifi ɗa ba da kai ko da wani. Sai Allah ya ce walahunna rubu'u mimma taraktum in lam yakul lakum walad. Idan mai gidan ne ya faɗi ya mutu sai ya bar mata, mata ɗaya ce ko biyu ko uku ko huɗu, to za a raba dukiyar da ya bari kashi huɗu, sai a ɗau kashi ɗaya, 1 over 4. In mace guda ɗaya ce sai a danƙa mata a shafar su lafiya. In mata biyu ne sai a raba musu su biyu, in uku ne sai a raba musu su uku, in su huɗu ne sai a raba musu su huɗu. Allah ya ce amma da sharɗi idan ku mazan ba ku da ɗa, ɗan wanda kuka haifa da ita wannan matar da za ta ci gado, ko kuma ɗan ma da wata mata daban wacce kuka rabu da ita a baya ko ta mutu a baya, amma dai kun bar yaron yana raye, to idan ba wannan yaro a nan ne za a ba su 1 bisa 4.
Fa in kana lakum waladun, amma idan kuna da ɗa, sai Allah ya ce falahunna as-sumunu mimma taraktum. Maimakon aka sa kashi huɗu a ba su kashi ɗaya, yanzu an samu abin da ake cewa hajabu naqalin. A rabon gado akwai abin da ake cewa hajabu naqalin, akwai hajabu isqadin. Yanzu nan gurin maimakon a ba su 1/4, to za a ba su 1/8 ne na dukiyar da aka bari. Sai Allah madaukin sarki ce min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dayn. Kuma bayan wasiya da kuka yi an cire wasiyar, ko bashi da kuka bari an cire bashin, to a lokacin ne ko 1/8 ɗin a ba su kamar yadda su bayar. To sai Allah ya ce wa in kana rajulun yurasu kalalatan. Amma idan aka samu mutum za a gaje shi gado irin na kalala. Me ake cewa gado na kalala? Shine mutum ya mutu bai bar asali ba, bai bar reshe ba, amma ya bar fikafikai. Me ake nufi bai bar asali ba? Bai bar iyaye ba. Me ake nufi bai bar reshe ba? Bai bar 'ya'ya ba. Me ake nufi da ya bar fuka-fukai? Shine ya bar 'yan uwa maza da mata. To duk wanda aka zo za a raba gadonsa bai bar iyaye ba, bai bar 'ya'ya ba, sai 'yan uwa, wannan rabon gadon shi ake cewa rabon gado na kalala. Wa in kana rajulun yurasu kalalatan aw imra'atun, ko kuma mace ce ita ma za a raba gadonta gado irin na kalala, shine aw imra'atun wa lahu akun aw uktun, ko namijin ko macen sai ya zama da yana da ɗan uwa ko kuma yana da mai ƴar uwa. To me za a raba?
فلكل واحد منهما السدس.
Sai Allah ya ce kowanne ɗaya daga cikinsu idan an zo rabon gadon za a ba shi 1/6. Kenan idan aka zo rabon gado na kalala, ‘'yar uwa idan za a bata gado, me za a bata? Ɗaya bisa nawa? Bisa shida. Ɗan uwa idan za a ba shi gado, me za a ba shi? Ɗaya bisa nawa? Bisa shida. Saboda babu iyaye, sannan babu mai, babu yaya. Ba sani ba ko kun gane wannan saƙon da ayar ta isar.
Na'am.
To ana rama, je ka ƙarshen suratul nisa'i akan boda. Yastaftunaka qul illahu yuftikum fil kalala.
يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة. إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك.
Yayi dan gari.
وهو يرثها إن لم يكن لها ولد. فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك. وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين.
To full stop, full stop, full stop, full stop, full stop. Allah ya ce yastaftunaka, suna maka fatawa ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kul, ka ce musu Allahu yuftikum fil kalala. Allah da kansa yanzu zai ansa muku fatawa a cikin lamarin gado na kalala. Menene gado na kalala? Shine muka ce mutum ya mutu bai bar iyaye ba, bai bar mai ba, bai bar 'ya'ya ba, sai ya bar suwa? Sai ya bar 'yan uwa. Allah ya ce to yanzu zai ansa mana fatawa idan an zo rabon gadon ya za a yi shi. Sai ce inimru'un halaka, idan mutum ya mutu, laisa lahu waladun, bai da ɗa kuma bai da iyaye, ba lokacin da za a rabon gado na kalala ba? Walahu uktun, amma yana da ‘'yar uwa, me za a bata? Falaha.
فلها نصف ما ترك.
Sai Allah ya ce a bata rabin dukiyar da aka bari. Ban gane ba, ban gane ba. A waccan ayar, wa in kana rajulun yurasu kalalata, me aka ce a baya?
وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس.
A waccan ayar Allah ya ce rabon gado na kalala, ‘'yar uwa za a bata 1/6 ne. A wannan ayar sai ya ce rabon gado na kalala, ‘'yar uwa za a bata 1/2, rabi za a bata. Can an ce a bata 1/6, nan an ce a bata nawa?
A bata rabi. 1 bisa 6 da rabi abu ɗaya ne ko daban-daban ne?
Daban-daban ne.
To wacce aya ta ce a bata 1 over 6, wannan aya ta ce a bata 1 over 2 idan an zo rabo na kalala. Kai dan Kala Kato, kenan mun samu cin karo ne a Qur'ani mai girma. Saboda haka Qur'ani a tattara a watsar, ba za a aiki da shi ba dan ayoyin Qur'ani sun ci karo da juna. Kenan da irin wannan dakikancin naka da zaka zo kana ɗauko hadisai, wannan hadisin ya ce kaza, ga wannan hadisin ya ci karo da shi. Idan da wannan dakikancin naka za a yi ga Qur'ani mai girma, Qur'anin ma da ba za a yi aiki da shi ba. Domin akwai ayoyin da a zahirinsu za ka ga sun ci karo da juna. Su ne waɗanda ‘yan uwanka suke ji a coci suna cewa Ƙur'ani akwai karo da juna, suna karantawa suna batar da mutane. Sai dai su sun ce da sunan addini suke yi. Kai kuma matsiyaci ka shigo da sunan rigar musulunci, amma daga ganin idanunka ɗan uwansu ne. Kenan idan aka bar musu hadisan da sunan suna cin karo da juna, kan me za a dawo? Ba ku an samu ba. In an gama za a ce to Ƙur'anin ma mun gano shi ma ga ayoyi na cin karo da juna. Dan Kala Kato, idan ba za mu yi aiki da sunna ba, ya za mu yi moro da wannan matsala? Tambaya ta farko kenan. Muna bin ka bashi daga nan zuwa shekara 50 ka ansa wannan tambaya. Eh, ai ba ma ja musu hadisi. Dan Kala Kato bai da hadisi ba. Ana rama.
Na.
Ci gaba da aya.
فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية.
Dakata, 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 ɗan gari, dakata, ɗan gari. Allah ya ce fa in kanu aksara min zalika. Idan ƴan uwan da aka mutu aka bari suna da yawa, to a tattara su gaba ɗaya, fahum shuraka'u fi sulus, sai a raba dukiyar kashi ɗaya uku, sai a ɗau kashi ɗaya a basu, a ce to wannan kashi ɗaya a raba musu. Kashi ɗaya za a ɗauka a raba musu. In ji wa?
Allah.
To amma wajen raban ya za a yi raban? Sai Allah ya ce fahum shuraka'u, sun zama partners fi sulus, a cikin sulus. To mu je wacce aya ta ƙarshe, ita kuma ya ta ce a yi?
فللذكر مثل حظ الأنثيين.
Fa in kanu ikwatan rijalan wa
فإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين.
A wajen rabon gado na kalala, in ji Allah madaukakin sarki, a wannan aya sai ya ce fahum shuraka'u fi sulusi. A wannan aya sai ya ce fa in kanu ikwatan rijalan wa nisa'an, sai ya ce falizzakari mislu hazzil unsayayn. Malamai suka ce nan da aka ce fahum shuraka'u za su yi tarayya a cikin sulusi, to za a raba musu ne bitaswiya, daidai wa daida, da namiji da mace. Ba za a ba namiji rabon mata guda biyu ba. In su 10 ne, an bar 50,000, sai a ba kowa 5,000 5,000, ya cika rigarsa iska. Amma a wannan ayar sai Allah ya ce fa in kanu ikhwatan rijalan wa nisa'an falizzakari mislu hazzil unsayni. Idan maza ne da mata, namiji a bashi rabon mace guda biyu. Kenan idan 30,000 aka mutu aka bari, maza a ba su nawa? 20,000 20,000. Mata a ba su nawa? 10,000 10,000. A waccan aya ta ce a raba daidai, wannan aya ta ce a raba lizzakari mislu hazzil unsayni akan rabon gado na kalala in an zo baiwa yan uwa rabon su. To wanne za mu ɗauka mu yi aiki da shi dan Kala Kato? Za mu raba daidai wa daidai ne ko kuma za mu raba lizzakari mislu hazzil unsayni? Ga ayoyi guda biyu a cikin sura ɗaya. Wannan a farkon surar ta ce a raba daidai, wannan a wajen ƙarshen surar ta ce an zo rabawa a yi lizzakari mislu hazzil unsayni. Dan Kala Kato bakin arne, ka gaya mana cikin wannan ayoyin da wace za mu yi aiki, wace za mu jefar da ita. Kenan sai mu ce ba za mu yi aiki da Qur'ani ba, saboda Qur'ani yana cin karo da juna.
Ya za ka yi ka warware wannan matsalar? Sai ka dawo ga sunna, rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaya suka yi? Sai suka ce ba cin karo tsakanin ayoyin. Wayannan yan uwa da ake magana a farkon wannan sura, ana magana ne akan yan uwa li'ummai. Waccan yan uwa da ake magana akan su a ƙarshen sura, ana magana akan yan uwa shaƙiƙai. Wannan sai a apply ɗinta akan yan uwa li'ummai, waccan a apply akan yan uwa shaƙiƙai. Ba cin karo da juna. Qur'ani ba shi yazo ya faɗa ya ce wannan li'ummai ba, ba Qur'ani ne yazo ya faɗa ya ce wannan shaƙiƙai ba. A sunna aka samu, sunna ta warware matsala. Ba wanda ya ce masana irin abin suna wata matsala ba. Saboda haka wannan tambayoyin guda biyu ka ansa mana su daga nan zuwa sannan za a hura ƙaho. Ana raba. Tambaya ta 33. Idan mutum zai mutu, wa ke karɓar ran shi?
Allah.
Gaskiya ko ga faɗa. Ana rama, ga aya: Allahu ya tawaffa al-anfusa.
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها.
Allah ya ce Allahu, Allah ya tawaffal anfusa, shi ke karɓar rayuka, hina mautiha, yayin da za su mutu. Kenan idan mutum zai mutu, wa ke karɓar ransa?
Allah.
In jiwa?
Allah.
Ana rama.
Na'am.
To ga kuma wata aya.
Na'am.
Hatta idza jaa ahaduhum al-maut.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون.
A dakata, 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 Allah rama. Dan tashi daga nan tukuna. Dan tsallaka mana qul yatawaffakum.
قل يتوفيكم ملك الموت الذي وكل بكم.
Na'am.
ثم إلى ربكم ترجعون.
Allah ya ce kul, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yatawaffakum malakul mauti, in kun zo mutuwa mala'ika mutuwa ne ke karɓar ranku, allazi wukila bikum, wanda aka wakilta shi yayi wannan assignment din. Waccan ayar ta ce wa ke karɓar rai?
Allah.
Wannan ayar fa? Da Allah da mala'ikan mutuwa abu ɗaya ne?